Maza giwa maza. Kura maza giwa maza. Yarima, yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima. Yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Zunzurutun sarauta. Zo ka ji, zo ki ji.
Turoman Dala, Dillaliya, Dakadiya, Tamagarya, Ɗan Maji, Ɗan Madara, gami da wanzan da dai sauransu.
Yariman Dala, Yariman Dala.
Kasance da sabon wasan kwaikwayon da babu irinsa.
Yariman Dala, Yariman Dala.
A tashar Dala FM muryar zamani.
Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe. Yariman Dala. Sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Muna yabawa da kulawa.
Mama.
Na'am, baba. Ya dai?
Here is Goji.
Na'am.
Ina so ya zama ya mai gurbin Buntoto.
Da ka sha wannan abun shine za ka zo ka yi min shirme yau? La ila.
Mama, what are you saying? What did you say?
Wai daga shan wannan abun shikenan?
Mama, ban ji me kika ce.
Ai ba ka ji ni ba. Yanzu mai ka gaya mun, mai ka faɗa?
Hmm?
Me ka ce yanzu?
Goje, come closer.
Allah dai biya mama. Allah dai biya. Cau cau ga dafin mu nan.
To.
Ce mama ce nan.
Baba.
Baka taba shigo da ina.
Abokin wannan din naka ne?
No, he's my boy.
Au.
Ina so ya replacing Buntoto.
Kake mai da dan mitsitsi.
Saboda me?
We are sending her out.
Ah, ba zai yiwu ba. Mai ta yi you are sending her out? Wa ka kawo mun?
That day.
Baba, hold on. Ka san za mu ɗauki masu aiki a kicin. Muna duba sun je makarantar girke-girke.
Mommy za ta kawo wanda za ta bashi training.
Baba.
Tire?
Eh.
Baba.
He can do it. Mama.
Saya mu ji daga bakin shi.
Ka dinga dan fassara mun mana, za ka kawo ni ana dan cicci mun mutunci. Na ga kamar faɗa take fa.
I be careful.
Me ta ce ne wai?
This is Mama.
A san ba dan gida ba ni da yanzu na kawo sara wallahi.
Mommy's mom. Be careful. Watch your tongue.
To kuma na ji tana faɗa wata magana, me take cewa ne? Fassara mun.
To.
Na ji ana hanji, sukul menene hanji ko me?
Mommy, don't mind. Be makaranta.
Na iya tatsawa
Eh,
Kuma ka kawo shi?
In dai girki ne. Ko ba magana girki ake ba?
Ya iya zai iya girki.
Ai in muka je farauta ni nake mana girki a daji.
Irin tasun nan ko?
Kin ji ko?
Binto.
Na'am mama.
Ke kin gaji da girkin ne aka kawo mana wannan mutum?
To mama, kawai na gansu sun zo. Wai shi ne zai kai abinci. Na ce to abinci wani iri zai iya?
Shi ne.
Shi mutumin da irin rayuwar daji farauta ya yi ko makaranta bai shiga ba, ta ya zai shiga kicin ya abinci?
Ai tambayan da nake yi wa Baba Karama.
Shut up, Bintoto. Da kina magana ya je makaranta. Kin je makaranta ne?
Yo ko ban je ba ai na karanta.
Did you go to school?
Awo? Kai ba abin da ban sani ba.
Ke da ni fa da ke fa
Tell me.
A'a, ba ɗaya bane, biyu.
Wait.
Biyu ne wallahi, biyu ne.
Wait.
Kai ba za ka kawo min a cikin namiji. Shi za ka abinci ba kai da ka ba ƙarami.
Tell me. Tell me.
Tsaya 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 ka ce.
Baba, tsaya.
Mama, abin da mama ta ce ni shi zan yi.
Gaskiya baba ƙarami ta raina ka wallahi.
Sai ka je ka kawo wani namiji ka ce wani shi ka shiga kicin.
Ranar fa ta ta ɗauko tukwane za ta fasa min kai.
Ni ina mace, shi yana namiji. Ai, ba zai yiwu ba. Dakata kai, dakata dakata.
Da wuƙa. Wai za ta kashe
Kai shi za ka yi wa baba ƙarami kai ba abinci, amma ni mama zan wa.
Baba.
Wallahi zan mauje.
Ba wanda yau.
Zan zan mauje ki.
Ka mauje ni. Bismillah. Ni ka dakata ka ji ba mai nuna ni da ɗan yatsa
Baba ƙarami.
Baba ƙarami mai ke faruwa?
sai yau.
What is happening?
Ni na wannan matar.
Mama. This woman is going.
Just like that?
She is sacked.
Ba inda za ta.
Ni na kore ta da kaina.
To a gidana?
Matawalle, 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 Matawalle.
Boka, wannan abun ni dai ba mu san inda za mu samo shi ba. Ma iya ba ku wani abun sai ku nemo da kanku.
Ka kawo rannan silalla 2000.
Aikin nan zai yi, boka?
Ka kawo ce mana ba zai yi aikin nan ba.
Na ƙara ma zan baka 3,000.
Idan ka kawo wannan mutumi naku.
Yarima.
Yarima, za mu maida shi tsuntsu, dan ya tashi sama ba zai faɗo ba sai ya mutu.
Yawwa, yawwa. Wannan abun ya yi daidai. Kuma a wannan gaban nake son mu tsaya. Ni yanzu zan tashi zan koma can cikin gari birnin Dala. Sannan wato boka, a birnin Dala hakiman nan akwai wanda suka matsa mana. Akwai Galadima.
Ka gansa a nan gurin ko ba ka ganin sa a cikin ruwan nan?
Eh.
Ga Galadima, ga Waziri.
Ƙwarai.
Ko duk ba su ba ne?
Su ne.
To duk za a zo a yi maganinsa daga baya. Yanzu ba wannan ba ne shi ne ciwon idon ku?
Eh.
Za a cika wa alƙawarinka. Nan ya tashi ba zai sauko ba har sai ya mutu.
Yanzu boka daman da abubuwa ya nake tafi. Zan bar su a waje in ya so an turo aljinu su ɗauka.
Ya a dungura ka fita. Dungure ka fita, in ba haka ba kai ka koma tsuntsu.
Hakimin ni.
Kul za ka yi ko ba za ka yi ba?
Zan yi, neman duniya ne. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Wai har yanzu yana ji na? Gaskiya mutumin nan hatsabibi ne. Ba komai. Bari in je zan jira in ga aikin zai kasance. Ni da yanzu fata na in bar jejin nan lafiya. Ni hafasa ma kai ne garin adunguran nan. Ba komai, neman duniya ne, wata rana sai labari.
Yauwa malama, tambaya ta ita ce nan ina sallar azahar sai na manta na ƙara raka'a ɗaya maimakon raka'a huɗu da ake yi, sai daga baya na yi tunani na ga ashe ban yi ma daidai ba, shine to ban san mai matsayin sallata take ba.
To da farko dai zaki zauna ki yi sujjada guda biyu, sannan kuma ki yi zaman tayya, sai ki sallamar sallaki. Shikenan sallaki ta gyaru. Kin fahimta?
Eh malama, na fahimta insha Allah.
Malama, ni na yi tafiya mai nisa da ni da 'yan uwana za mu je wani gari. Kuma sai ya kasance ba mu ƙasar ba. Muka dawo gida, to yanzu ya za a yi?
To, idan lokacin ta ya fita, za ki rama ta a matsayin ƙasar, kamar yadda Imamu Malik ya faɗa a cikin Muwaɗɗa. Da fatan kin fahimci wannan batu.
Eh malama, na fahimta.
Malama, ni dai magana ce ta ɓangaren mijina.
To, ɓangaren miji kuma.
Mijina ne ya hana ni zuwa unguwa, sai aka yi mutuwa na fita ban tambaye shi ba.
To, gaskiya abin da kika kin yi laifi, ya zama dole ki roƙi afuwarsa, shi kuma ya duba Allah ya yafe miki. A ringa kula dan Allah dan Annabi, mazajen ku sun ce kar ku fita, kar ku fita nan ba wajibi ba ne ba, dan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata mata da mijinta ya ce kar ta fita, ga mahaifinta ba shi da lafiya. Aka aiko mata aka ce mahaifinta ba shi da lafiya, ta aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce in fita, ya ce kar ki fita har sai mijinki ya dawo. Shi kuma mijin nata ya yi tafiya har mahaifin nata ya fara su, bata je ba ta duba wannan mahaifin nata ba, sai da mijin nata ya dawo take faɗa mai, sannan ya bata umarni ta tafi, sannan ta tafi. Ku ringa duba girman mazajen ku dan Allah dan Annabi mata yau. Ai daga lokacin da aka ce an ɗaura aurenki da mijinki ya fi mahaifinki, aljannarki tana ƙasan tafin kafar mijinki.
Ai ni malama fitan nan sai dai kawai in roƙe shi Allah ya sa ya yafe min, amma na fita ba adadi. Dan ni har yawon gulma ma an zo an ja ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki daina, Allah ya yafe miki.
Amin malama, zan je in roƙi afuwarsa kuma insha Allahu ba zan sake ba.
Malama, ni tambaya ta ita ce, mijina wallahi yana yawan ci min mutunci a gaban 'ya'yanmu.
Ya salam, ya salam. Ki haƙuri, sannan kuma ki masa nasiha, kuma ki ci gaba da yin addu'a. Ubangiji Allah ya faranta miki, Allah ya yaye miki wannan abun. Allah ya yaye miki. Duk mako zan ringa zuwa ina amsa muku tambayoyi in Allah ya yarda. Yanzu dai sai mu yi addu'a.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Magana ta sarauta a nan gida, birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Ko bubu ma bata isa ba ta koro min Buntu, saboda ba ita ta kawo ta a gidan nan. Ni na kawo ta, kuma girkin da take nawa ne.
Amma mommy provides money for the running of this house.
Haka kurum? Saya dai, kai ma menene ne sunanka?
Goje, Allah dai ya biya mama. Goje.
Ka ji suna?
Mai dawa kenan.
Is a good Samaritan.
Wani makaranta ka je? Ka yi makaranta wani school?
Kala daban-daban. Mun yi ilimin duniya.
Wani iri?
Mun zagaya, mun haɗu da ƙabilu kala-kala, shi ma wannan ilimi ne.
To.
Mun yi farauta,
Baba?
Kin ji?
Ko ba haka bane ba? Kuma na yaƙi da jahilci.
Shirme ka har ya kai wannan? Halinka har ya kai wannan, baba? Ka ji wanda ka kawo mun?
Karki damu.
No education?
Boy, calm down, mama. Calm down. Yanzu dai ni do it for me. A ɗauke shi aikin yin harka abincin nan. We can pair them together. Hmm? Sai su yi aiki tare aiko.
Sai dai Buntu ta yi min nawa, ta dafa min girki na, shi ya dafa maka naka. Hakan yayi?
Amma momi, kin yi asarar abinci mai daɗi wallahi.
To, Whatever the case dai ni
Ki ɗan bari in ɗan yi koda ɗaya ne. Ki ɗan ɗanɗana. Ko ba haka bane baba?
A haka dai za a yi tunda gidana ne, Bintu. Ki ci gaba da yi min girki.
Insha Allah.
Shi kuma ya yi wa na baba.
Ni baba ƙarami da mana ko ruwan zafi na daina dafa mar tunda ya kawo kukun sai ya masa. Kuma amma idan ina kicin fa ba zai shiga ba.
Haka ne.
Yauwa.
Kicin ɗin
Eh, in dai ina kicin
Haka ne, a'a, haka za a yi.
Ya ba zai shiga?
sai na fito.
Haka za a yi.
Bai
Sai ta gama yi min girki.
Yana namiji.
To mu sai mu zauna yunwa ta kashe mu kenan.
Ba zai kawo. Ba kai ka kawo shi ba?
Duk ranar da zan yi abinci
This is impossible. Wallahi, I will make sure this woman leave this house.
Ka bari zan targaɗa ta kawai baba.
Kuma
Na ga da hannun da za ta yi abinci.
idan wannan abun bai faru ba, wallahi mama, you are calling for trouble. You are looking for my trouble and I will show you pepper.
Baba Karama?
Wallahi mama, I'm going to scatter everything in this house.
Ah, Baba Karama, lailai.
Mom, wallahi mama, this house will be on fire.
You are not in order.
I will set this house on fire.
Baba, ai wannan aikin tana ji kana faya wuta kenan, wallahi mu za mu yi shi.
Eh, ƙone.
Sai na bari ta shiga ciki, ba akwai gas ba a ciki. Bintu sai tana tsaka da soya waina kwai, wallahi zan tashe shi.
To, kawai dai barin lallaba wannan yaro kawai ya far min gidana, in ba haka ba za su ƙone min gidan nan wallahi. Baba Karama.
Mama.
To, yanzu dai na ji ka kawo mai girki ko?
Yawwa.
Shikenan, sai su yi tare da Buntu. Amma ni zan raba musu ranaku.
Now you are talking.
In kuma Buntu tana ciki kicin, shi ba zai shiga ba. Haka za a yi.
Kwalabo ba?
Ka amince?
To shikenan. No problem.
Shikenan, na gode.
Ba za a ringa kwalabo ba wajen girkin?
Kwalabo dawa. Da ni?
Dinga ɗan nuna masa wajen girkin mana.
Ai sai da nuna maka me ya. Dafa berayen da gafiyoyin da kake a jeji? Shi za ka zo?
Kin taɓa shan roman gafiya?
Ayo, ni roman gafiya na ma santa ne? Kai ka santa da ka je jeji.
Kinga.
Amma ni ban santa.
Wallahi duk ranar da zan yi aiki kan na ganki a ƙofar.
Ai ni ma duk da zan shiga kicin ba za ka shiga ba.
Dan sai na an gije ki zan wuce wallahi.
To wallahi za a yi gijejeniya.
Na ce ku tafi ku ba min ɗaki.
To mama, shikenan.
To tun da dai yau Allah ya shigo da ni gidan, bara in fara da wannan tsohuwar makirar. Sahura! Sahura! Ta kanki zan fara tun da na shigo gidan, ba in fara da ke kafin in shiga gidan in ga yadda za a yi da ni. Sahura! Ba kya ciki ne? Kina ji ina miki magana, makira?
Waye yake kira na kamar na ci bashinsa?
Ai gwara in bashi kika ci ma hankalinki zai fi kwanciya da ki taɓa ni. Na ni ce.
Au, eh tunani kewa ce. Ni na ɗauka wani abun arziki yo tunani da ke ba gwara ba kila ba.
Bakila, ni ce da ni gara bakila, ashe rashin mutuncin naki kin tsufa ma bai kare ba. Fito waje, fito wajen, fi ma fiye a waje, dan ni ba zan iya shaka wannan warin da gurin ɓangaren ki yake ba. Tunda na shigo ɓangaren nan naki wari yake, ba zan iya shaka shi ba. Fito miya a waje.
Gwara ni wari nake kuma tun a duniya Allah yake gama min saba ta zunubi.
Ina saba zunubi kina wari?
Doyin ma rahama.
A'a, ƙarya kike. Ƙarya kike. Ƙarya kike.
Macen aure in ta fesa turare haramun ne.
Ke mata aure sai kenan.
Yo to asali aure in ke kike yi ki mun. Asali ke da aka ɗaura miki auren in so kike a yi ban kaɗar kin zama kike.
Kin manta kakar ki Sahura abun kunyar da kuka yi a garin nan, ta saci warin takalmi, gashi nan ta ban miki abun kunya, ke ma kina ta masifa a gari, gashi nan ke ma yanzu kina an yanke miki hannu yana wari.
Allah kada ya sa a zauna lafiya. Idan haka kike so ki ji, ni ba tsoron ki nake ji ba na ni.
Ai na san da ina zaki tsoro na dama kin tsefare kafar ki.
Ba dai Wai a ɗaura wa yake auren Yarima.
tunda baki da mutunci.
Mutanen da ba kwa zaman aure.
da Yarima Da Ma'u in gaya miki.
Ki lalubo mijinki.
Ba
Tun da aka ɗaura miki aure da kika yi hanyar ƙofar bai har yanzu a duniya gaba ɗaya kin je Gwammaja kin je Ruwan babu
Haka kika ce? Haka kika ce? To duk sharrin ku da ke da kakar taki da ta ban miki kayan kullun botan kike yi, ni ba zai buƙata ba.
Idan kin isa ki hana.
Ai ku me zan hana?
Wala biki isa ki samu siddabarin asalin mu ba.
Ai ku haka za ku ga an yi auren Ma'u da Yarima an gama.
Wala ba za a yi ba.
Munafuka.
Wala Allah ya sa ta zama kuciya.
Allah ya jefa muku masifa ki in ban da doyi gidan ni ban san ma ya akai aka baki kike ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan ba. Kuma ina mai tabbatar miki Sahura, in kuma ni jinin gidan nan ce ko ki rubuta ki ajiye Sahura, ƙarshen ki ma ya kusa zuwa a cikin gidan nan.
Ƙarya kike na ni ba na tsoron kaddara da masifa da jiza'i.
To dama ina ki tsoron kaddara kina doyi.
Allah ya kawo ta. In ya kawo To ni za Ai ke da aure in dai Za ki ce tafi ba shi guri.
Ni tafi ki bani guri. Ta shiga ɗakin ki, tafi ki bani guri. Tafi ki bani guri na ce miki.
Mai kudandan ba wata ba, haka kawai rana tsaka a kawo wani yaro a cewa Yarima ne, har a zo ana mana iko a wannan gidan. Mai girma waziri da mai girma Galadima, kowa idan ya zo sai ya ce an tsinci yaron nan da hatimi. Har yanzu ba wanda ya kawo mana hatimin nan muka gani. Kuma kin san na san hatimin nan na wajen mai martaba da yake da shi. Sannan yaron nan da aka haife shi ba yana da wata shaida ba ne?
Kwarai kuwa, ranki daɗe, akwai shaida a jikinsa, amma fa a bayansa take a mazaunansa.
Wannan rufe kura da fata akuyar da ake shirin a yi mana a wannan gida akan Yarima ba da mu ba.
To amma mai girma Fulani, ai shi jini baya ƙarya. Akwai hanyoyin mu na mutanen da za mu bi don mu tabbatar da wannan al'amari haka yake ko ba haka yake ba.
Kina nufin za mu je mu bibiyi wannan shaidar ta jikin Yarima?
Wannan haka yake Fulani.
Wannan aikin naki ne tunda yaron nan ke kika raine shi. Ke kika santa inda zaki bullo ki binciko mana wannan shaida. Bari dai in tashi in yi alwala, in yi walaha, rana tana da ɗan.
An gama ranki daɗe Fulani, za ki je ni da kyakkyawan sakamako. Na barki lafiya. To ni ita wannan ai ta ɗaure ni, ko kuma in ce na ɗaura kaina. Ta yaya ma za a ce na tafi wani neman shaida? Amma to tunda mu abu ne namu na da, na fasan dabarun da zan yi. Zuwa zan yi in saka masu rikici, in ce dole sai sun bani Yarima, inda ya sauka a nan zan sauka, ko kuma su kawo min shi. Dama ai ni na raine shi. Yo to ma ƙwaya nawa menene Yariman ƙwaya nawa yake ɗan? Sai in taso shi gaba in ce zan mishi wankan magani saboda bakin nan da ya yawa a kan shi.
Mai gari Ma'azu.
Ina jin ka, na ga lafiya, ka samu lafiya.
Duk wannan hayaniya da kace na cewa shi za mu yi ba.
To, me kake so?
Magana nake so mi da kai ta da kwanciyar hankali.
To wancan matar taka fa da ka barta a can ba matsala?
To ai ga ta ga dan maje ga mai amalanke. Saboda ka sha zaman sa a nan To.
Shi ya warke ai. To ina ganin dai maganin da aka bashi kai ma ka sha kenan.
Wannan dai.
To ina jin ka, ina jin ka.
Wato Ma'azu, idan kana irin wannan maganganun sai ga kamar baka san darajar rawani ba. Kamar kana raina mu.
To ai yanzu a ƙasa ta kake, ni fa dagaci ne.
Ai ni duk inda nake ai a gaba nake.
Tsaya ka ji, in dai maganar arziki ake yi to ƙasa ta ce nan dole ni za ka bi. Ka fahimce Ba za ka bi ba.
Ai ni ban taɓa bi ba. Kuma ba zan bi ba, ka san da wannan. Saboda ni dai ka ganna ba matsoraci ba ne. Babana Sarki Kinana kafin Allah ya man rasuwa ya ce ni sadauki ne.
Kai ɗin?
Eh, ƙarfi na irin na mahaukacin ƙato. Ƙato da kake kallon sa mahaukacin ƙato guda tara.
kuma Mahaukaci.
Shine daidai.
Shine daidai ƙarfin ka.
Eh, shine daidai ƙarfi na.
Ƙato kuma mahaukaci.
Mahaukaci guda tara.
Eh, na fahimta. Na fahimta, Na fahimta.
Su ne ƙarfi na. Ko mu miƙo ma hannunka ɗan duba ka ji.
Ba ma sai
Ah, da Allah ka taɓa. Wa ka taɓa mana dan girman Allah. Ka taɓa mana ka ji. Kashi ɗaya ne da ni Mahaukaci ƙato guda tara.
wannan hannun da na ga ba kauri? Shine daidai ƙarfin ka.
Ƙarfi na.
To ina jin ka.
Abin da nake so da kai yanzu. Muna so mu taimake ku.
Ku taimake mu.
Eh, taimake ku.
Kusuwa.
To, baka gada ba ne? Dama haye kake yi?
To ai mu nan ka zo ka cimma dama ƙasar mu ce. Ƙasar mu ce.
To a saurara mana da Allah, muna so mu taimake ku. Muna ƙoƙari za mu shiga wannan ƙasa ta mu ta birnin Dala.
To dama ba a hanya muke ba.
A saurara mana.
Kuke ta man wannan abu.
A saurara, a saurara, saurara mana.
To yanzu holaman fa.
Ma'azu, ko kai ma ka taɓa samun jirkice kwakwalwan ne?
To bari ka ji ɗan saurara. Ni fa lafiyayye ne. Kuma ni ne da gaci a wannan ƙasa tamu. Kuka zo na baku masauki. Dukkan rashin hankali da rashin lafiya da kuka yi ta mun, amma haka na yi ƙoƙari na zauna da ku. Bahaushe ma cewa ya yi riƙon mahaukaci sai sarki, haka na riƙe ku.
Kaga mu yayan sarki ne.
Ni ne sarkin ai.
Kai kuma yayan dagaci ne ko? Ba wani magana muke so mu da ku ba.
Me kake so ka faɗa? Tunda na ga kamar lafiya, ka samu lafiya.
Abinda muke so mu laƙaba muku tun yanzu don muka shiga cikin birnin Dala za ku ci gaba da mana biyayya, domin akwai abin da muke so mu cimma. Idan kun yi biyayya arziki, za ku ga irin alheri da arzikin da zai zo muku.
Wato so kuke ya zama kun haɗiye masarautarmu a birnin Dala. Na lura da kai abin da kake so ka gaya min kenan. Mu kuma ba ƙarƙashin ku muke ba. In dai kuna so ya zama mun bi ku, to wataƙila fa dole dole sai mun koma gaban duk wanda ya isa a wannan masarauta. Kun san dai ko a baya sai an gwabza yaƙi ko?
Shi yasa muka ce ku nutsu ku ji me za mu gaya muku. Mun yi gabas a zance, kuna da mana da shi yamma.
الله نور السماوات والأرض كمثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يخاد زيتها يضيء فلولا تنسم لا نور على نور يهدي الله بنوره من يشاء ويضرب الله الأنسان والله كل شيء عليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم.
Idan kura ta yi kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga kaga, dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa ba ne abin burgewa, a murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna. Ai ka yayin tona miki asiri.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon babu da kayana a hannunta. Yau matubula sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki, ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya, magana nake amma kin mun shiru.
Astagfirullah. Mai girma turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Rijiya na faɗa.
Yariman Dala, Yariman Dala. Kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali, haɗi da cikumurɗa irin ta kaso naƙi, dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.